Maƙotanki za su ce, "Yanzu yarki ne wancan, Hajiya Hindatu? Yanzu wannan yarki ce? Ina mata magana tana kaza. Yanzu ke ne kika bar yarki ta fita da gida haka?" Sai ki ce, "Ni Hajiya Maimuna ba na son gulma, babu ruwanki da yata, ki kama gaban ki, in kama gabana." An juma kuma idan 'yan ƙauye suka ce ba za su aure ta ba, sai a ce an mata asiri. Uban waye mata? Waye mata? To wannan shine masifar. Kin taka tarbiyya, kin wulaƙanta ta, kin zubar da abin da ya kamata ki bi akan tarbiyya. Ki gaya mata gaskiya, ba ki gaya mata gaskiya ba, ta lalace. Kin miƙa wa mutane, kin ce an mata asiri, kin fara biye biyen bokaye da yan tsubbu. Abin da ya biyo baya shine wayoyi masu tsada, amfani da wayoyi masu tsada. Yarki mace tana zaune ba aikin fari bare na baki, saurayi na neman ta, ya siya mata wayan miliyan da wani abu ya bata, wayan 500,000, wayan 600,000, wayan 200,000 ya ɗauka ya bata. La shi ne ya siya miki wannan waya? Allah sarki, wallahi wayan yayi kyau. Kina ta dariya uwa. Aikin uban wa ta masa ya siya mata wayan nan? Aikin me ta masa? Ya zo gidanku neman aurenta ne? An bashi ne? An bashi ne? Tsakani da Allah, kuma kina murna ya ɗauko wayan miliyan da wani abu ya ba ma yarki, wayan 200,000, 300,000, wayan sama ya ɗauka ya baki, ya ba yarki, kuma kina murna. Kin san babanki da masifa da tashin hankali, kar ki bar wa baban ya gani, yana zuwa ki ɗauka ki ɓoye. Kin san halin babanki sarai, kina gaya mata ta zama mai ha'inci. Mata, ba mu muka bata 'ya'yanmu ba? Ba mu ba ne? Mun zo kuma muna kuka yanzu. Sannan son hawa motoci, kowace ya mace tana son a ganta mota mai kyau. Yanzu nan ƙauyen, ni dai na ga yadda muka zo ko da za a zo a nan ƙauyen yanzu a samu wata wanda yake neman ta yana daga mota, ya zo daga Liban Katagum ko ya zo daga cikin Bauchi, yana zuwa sai a taro ana gani. A cikin ku dukkan ku ba wanda zai je ya ce a mata shawara, a nema fa inda yake aiki tukunna, halal yake nema ko haram, waye waye, a bata shawara a dangi da waye. Kawai hankalinmu zai koma kan mota. Wallahi la baki ga Siriya ba, wallahi gaya miki ta yi saurayi mai mota. Haba, sai uwa ta zo ta ce mata, "To ke ma dai ki ƙoƙari ki samu mai mota, ki yi ƙoƙari." Ba ka ake yi ba? Ki yi ƙoƙari ki samu mai mota. Jeran akwatina ana ta la wallahi ta samu mijin aure na gari, ga mota. Bikin nan gaya miki sai kin ga kaya. An ji ba an kai ta kwana 2, an nemi gawanta ma an rasa, an ce ta bata. Ba kwaɗayi ba? Ba kwaɗayi ba? To ku ci gaba da kwaɗayi. Wayan nan su ne, ko ba ka ba ne? Yawwa, kwaɗayin kenan ai. Muna ganewa? Sannan sai a nan akwai masu fita makaranta gaba da secondary. ‘Ya'ya mata suna fita makaranta gaba da secondary a nan? Suna fita, suna fita, suna zuwa Bauchi su je gaba da secondary. Eh, na suna fita. Iyayensu daga nan suna zuwa su je su duba su a makaranta? Da yawa ba a zuwa. Idan an bata gari da kulikulin nan ta kama hanya ta tafi makaranta, sai a rabu da ita. To na rantse miki da Allah, ki je makarantar, ki je ki ga abin da ake. Duk lokacin da kika sake ya mace ta kama hanya ta tafi makaranta, ba a bibiyanta da addu'a da shawarwari, ana nusar da ita mutuncin kanta da darajar kanta, wallahi abin zai baki mamaki. Mun gane wannan? Wallahi abin zai baki mamaki. Ke kina ƙauyen Laka, kin ɗauka yarki ta tafi makaranta, ta je makaranta, dole ana ba su encouragement. Wanda ta shiga makaranta, ko ba ke uwar ba, ko kanwarki, ko yar uwar babanta, ko makota, idan an je, a je a bi ta makarantar da take, a duk in ta san yau wannan zai zo, gobe wannan zai zo, jibi wannan zai, abubuwa za su ragu. Amma ba za ku je ba. Kina kishi, kina haushi, ta je makaranta gaba da secondary, kina Allah Allah ce ta lalace. Ki zauna ku yi gulma, ku yi dariya. Idan ya guda ɗaya ta gyaru a Laka, Laka ya gyaru. Idan ya guda ɗaya ta ɓaci a Laka, Laka ya lalace. So tarbiyyan ana haɗa hannu ne, ƙarfi da ƙarfe ne wajen tarbiyyar. Ba ana zauna ba ne abin da kike faɗa na mummunan na kan yayan mutane shi yake faɗuwa kan yayanki. Wallahi in dai kina bibiyan yayan mutane da mummuna, to za ki ga mummuna.
Amma a ɓoye za ki ɗaga hannu ki wallaka addu'a. 'Ya'yan wacce da kika sun lalacen nan, ki musu addu'a, ba su ma san kin yi ba. Kina zaune, Allah ka tsara nawa, Allah zai tsare naki, dan kina jin tausayin wanda suka lalace. Sannan akwai neman mafita kowane irin hali. Idan muka shiga matsala, muna neman mafita ta kowane irin hali. Kun gane neman mafita? Kun gane irin neman mafitan? Yanzu idan masifa ta same ni, yaro na yana sata, sai in manta cewa harshen uwa Allah yana karɓa. Maimakon in koma in bincike kaina, wani irin halayya nake yi da ba kyau, maimakon in koma in yi ta istighfari ina gaya wa Allah, maimakon in koma in dinga sallan dare, abinda nake da shi in sadaka, maimakon in koma in duba a cikin society su wani 'ya'ya ne masu matsala da zan iya taimakon su, in roƙi Allah subhanahu wataala, tawassuli da shi, Allah ya taimake ni akan 'ya'yana, sai ki ji ina tunanin wani malami ne zai min aiki a kansa. Ko ba ka ba ne? Hai, saboda ba mu da yaƙini da Allah, wannan yasa 'ya'yan suke sake lalacewa. Mun gane wannan? Sannan na yi maganan kalle-kallen fina-finai ɗazu, wanda yake daga cikin abin da ke bata mana tarbiyya. Sannan rashin ladabi da sanin darajar na gaba, da kuma uwa uba ƙarya. Uwa uba ƙarya. Babanki talaka, ba kya so ki nuna shi, ba kya so ki nuna shi. Ƴaƴanmu kenan. Babanki mai gadi, mazan ta je makaranta ta dawo, sai ki ga wani tana wani iri fedege. Duk wani ƴan ƙauyen laka ƴan iska ne, ba su bata gansu da daraja ba, saboda ta je makaranta na gaba da secondary. Tana can ba ta nuna laka a gidansu, tana nuna wani unguwa GRA a Bauchi. Ta shiga wannan motar ta yi hoto, ta je wancan motar ta yi hoto. Aron kaya, duk ƙawayenta yaran masu kuɗi sun zo makaranta, sai ta aro kaya. Ta ki ta nuna kalanta na ƙarshe. Allah baba, ta ki ta nuna kala na gaske. Ƙarya. Ya zo neman ki, yana neman ki, an haɗa ku, an ganki wata kila dama dama, kin ɗauki hoto mai filter kin tura masa, kin ɗauki gashin doki kin maka, kin ɗaura ɗan kwali, kin yi tuntu, ya ɗauka gashin ki ne. An je an zo an ɗauko hoto, ran da ya zo ganin ki ya ganki fuska daban, hoto daban. A yi maganar aure ya ce ba wannan ba ne, wannan na hoton nake nema. Babu na hoto har abada ko babu na hoto. Ƙarya. Ya zo gidanku neman ki aure, ya haɗa ƙarya. Uwa ta zauna, an ce maƙaryaci ne, ga halayyarsa, ga kaza kaza. Kin ki yadda, kin zauna kan wannan baƙin halayyar, kin ce eh shi kike so haka. Ana mata baƙin ciki ne don an ga sa samu mijin aure. Na rantse miki da Allah, mace idan ta yi kuskuren farko, wallahi wata kuskure ya tafi, ya tafi kenan, ba gyarawa har abada. Kuskure in kika yi na farko ya tafi, ya tafi. Sannan ina so in ja kunnen iyaye. Yadda Allah ya halicci Juwairiya daban, yadda Allah ya halicce ku daban. Idan yau zan yi aure a shekara 16, wata sai ta yi 22, wata sai ta yi 30. Ba ke kike yi ba, ba ni nake yi ba, ba mu muke ba, Allah ne yake yi. Amma addu'an alkhairi shi yake bi mu, ya bi 'ya'yanmu. Idan muka ce duk inda 'ya'yanmu suke a rayuwa haka kawai kowa mu haɗa shi da shi miji ne, to wannan shine za mu haifa abin da za mu zo muna kuka cikin al'umma. Mun gane wannan? Ki haɗa a cikin addu'anki wannan 'yan kidnapping, bandits, Boko Haram din, wallahi mu haɗu gaba ɗaya mu yi musu addu'a. Masu shaye-shayen nan, masu sara sukan nan, mu yi musu addu'a. 'Ya'yanmu da suka lalace a laka da kike gani, mu haɗu mu musu addu'a. Muna ganewa? Wannan kenan. Sannan abin da ya biyo baya, to menene mafita? Menene mafita? Muna da minti nawa? Menene mafita a cikin duk wannan abin da na faɗa yanzu? Muna ganewa? Da farko, mu zamanto duk abin da muke karantawa a makarantun da muke yi, muna ɗabbaka shi a cikin gidajenmu. Mun gane wannan? Yaya zaki ki ɗabbaka wa'annan abubuwan da kika koyo da Allah ya ce da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan? Shine aka ce rawar iyaye da za su taka su zama abin koyi waina wa garinsu, su riƙa ba su kuma su riƙa ba wa kawunan su lokaci. Iyaye maza su ba su lokaci, iyaye mata su ba su lokaci. Mun gane wannan? Idan aka samu dama, misali na je islamiyya yanzu, an karanto mun, an mun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani bawan Allah wanda ake ce masa Rabi'a bin Faruk. Rabi'a bin Faruk, kun taɓa ji tarihin Rabi'a bin Faruk? Ba ku taɓa ji ba? Rabi'a bin Faruk, lokacin da babansa ya yi aure, maman na da ciki, yana so ya mutu a kashe shi a wurin yaƙi, yana so ya mutuwan jihadi, yana da kuɗi sosai, yana da kuɗi sosai. Sai ya bar wa matarsa, da ya zo sai ya tafi yaƙi, sai ya bar matarsa duk kuɗinsa. Ya ce idan abin da ta haifa ta yi wa yaron tarbiyya kawai, sai ya tafi abinsa. Tun tana jin labarinsa yana garin nan, yana garin, ta daina jin labarinsa. Da ya tafi, baban shi Faruk ɗin kenan, da ya tafi, da ta haihu sai ta haifi ɗa namiji. Kuɗin da aka bar mata, da wata ne ta sayi mota, ta sayi gidaje, ta sayi gwalagwalai, ta yi ta yi, amma tana tuna amanan da aka bar mata da halayya na kirki. Muna ganewa? Kuɗin da aka bar mata, da yaro ya fara datawa, idan ta ji wannan malamin ya iya karatun Kur'ani sosai, sai ta je ta ɗebi kuɗin ta bashi, ta ce a koya masa karatun Kur'ani. In ya haddace, ta kai shi wurin fikihu. In ya haddace, ta kai wurin hadisai. In ya haddace, ta kai shi wurin balaga. In ya haddace, ta kai shi wurin usulul fiqh. Ta kai shi nan, ta kai shi nan. Haka ta dinga zagawa da shi sai da ya zama gagarumin malami. A kwana tashi, ashe baban bai mutu ba. Sai baban ya dawo gida, yaro ya zama babba. Baban ya dawo gida, ya shiga gida, sai yaron ya ce, "Ya za ka shiga mana gida babu sallama?" Ya ce, "Gidanka ko gidana?" Sai ya ce, "Wani irin gidanka? Kamar yaya?" Suna janin jaka, sai ga maman ta fito. Tana ganin mijin, murna kawai ta rungume shi, tana ta kuka. Yaron na karan shi, yaron bai san waye bane. Yaro ya tafi, ba su haɗu ba sai washe gari a masallaci. Bayan an yi da sallah, yaro ya riga shi zuwa masallaci, an yi da sallah, yaro ya zauna yana karatu, an yi da'ira, an zagaye shi, ana ta ɗaukan ilimi. Sai ya taɓa wani mutum ta gefen shi, sai ya ce masa, "Waye wannan da Allah?" Sai ya ce masa, "Ai wannan shine Rabi'a bin Faruk, amma kai bako ne a garin da baka san shi ba." Sai ya ga amanan da ya bar wa uwar ta cika masa amana, ta cika masa amana. Dan Allah in tambaye ki, wannan islamiyya da kike zuwa, guda nawa kika taba zama da 'ya'yan kika musu tarihi guda ɗaya da aka yi islamiyya? Guda nawa? Ina yi da ku ne. Eh, guda nawa kika taba zama da yarki kika gaya mata illan zina? Guda nawa? Guda nawa kika taba zauna da yarki kika gaya mata mahimmancin neman ilimi? Guda nawa? Ba za ki ba. Guda nawa kika taba zama da yarki gaya mata cewa sutura da take sa, ki sani cewa ƴaƴanmu ba za ki ba su ilimi ba, ilimin akan ki suke gani, sun fi yadda da practical aspect. Kun gane practical aspect? Assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum salam. Da Allah kina gida ne? Ba na gida, na yi tafiya, kwana na 3 ma ba na nan, sai bayan sati zan dawo. Yarki na zaune a wurin, kina shan taba ƙarya, yana kallon ki. Wannan kawai ya ishe ta darasi. Ki ga wannan? Baba kina dariya. Wannan kawai ya ishe ta darasi. Ba sai kin ce karki ƙarya ba. Gobe kina zaune kina kallon labari na lokacin Allahu akbar an kira sallah, ba za ku je ku yi sallah ba. Yaran mu na ce, "Mama, ke kin yi ne?" Wallahi yaran mu yanzu ya ce, "Mama, ke kin yi ne?" Ko ba ka bane? Ai alwalan da zaki je kina alwala shine kiran yaran ki so su yi alwala. Baki ce komai ba, alwalan da kike yi shine kiran su. Kin gyara lokacin sallah, sun san mama lokacin sallah baya wuce ta, za su zo su yi. Haka ne ko baka bane? Sun san baba idan ya dawo za ki zo ki zauna a gaban baba ki gaishe shi, da gudu za su zo, "Mama, ga baba ya dawo." Sun sana gaishe, da gudu za su zo gaban baba. Baki gaida baba ba kusan wata, ba kya gaida baba, kuma kina so su gaida baba. Ta yaya? Wani irin tarbiyya ne wannan? Mun gane kuwa? Su yara abin da suke gani shine ilimin da kike ba su gadiga. Mama, an ce a makaranta mu kawo kuɗin PTA ₦2,000, baba ya zo kin ce 5,000 a idon yara. Gobe yaron in an ce mishi 1,000, zai zo ce 10,000 don mama kin yi. Mun gane koyarwa? Mun gane? Kina zaune kika ɗebi shinkafa mudu 5 kika bai, ka bi ta bayan nan, kar ka bi ta nan fa, ka ɗauka ka je ka kai mu wancan, ka ce masa ga shinkafan, ya san na sata ne. Gobe zai ɗauki zanin ke je siyar. Wai koya masa sata? So what are we saying? Wallahi mafita, farkon mafita shine ki gyara kanki. Mafita na farko, daga kalamanki, daga mu'amalarki, daga furucinki, dole ki gyara. Matukar kin gyara wannan, to ki rubuta ki aje, za ku zauna lafiya, ƴaƴanki za su yi goyi na gari.
'Ya'yanki. Wata rana, ina bada wannan misalin kullum, na ɗauki key mota na haka a hannu zan fita. Muna ganewa? Akwai wata yarinyar tana makaranta yanzu a Gombe, ta jami'a. Lokacin tana ƙanƙanuwa, na ɗauki key zan fita. Da aka mun waya, wata mata na zuwa, sai na ce mata, "Ki yi haƙuri, bana nan, na fita." Key na hannuna, zan je tada mota ne. Sai na ce, "Ki yi haƙuri, bana nan, na fita." Da muka je jikin mota, sai 'yata lokacin shekarar ta 9, sai ta ce mun, tana gaya mun da Turanci, "Maman, me yasa kika faɗa abin da ba haka ba?" Sai ce, "Me na faɗa ba haka ba?" Ta ce, "Matan nan tambayan ki ta yi za ta zo, sai kika ce mata ba nan kuma baki fita ba." Sai na ce, "Eh, gaskiya ne, ki yi haƙuri, ya kamata in ce mata zan fita ne, ba na fita ba." Ta ce, "Yes." Sai na ce, "I made a mistake." Na ce, "Na yi kuskure, ki yi haƙuri." Saboda ta san ban koya mata haka ba. Kun gane wannan? Ta san ban koya mata haka ba. Kuma ta ko ban ce mata, "A'a, ya kika yi kaza, ni ne zaki gaya waƙa?" Ban gaya mata ba. Sai na ɗauki laifin da gaske ne kuma kuskure na yi. Da san ce mata, "A kar ki zo, ba za ki same ni ba, dan yanzu yanzu nan gani da key mota hannu zan fita." Wannan shine gaskiyan al'amari. 'Yata sai ta kalle ni, "Ai baki fita ba, me yasa kika ce kin fita?" Abin da kika koya wa 'ya'yanki suna kallo, amma in kika ba wa 'ya'yanki daman su yi magana, za su yi. Gobe kin ga na ɗauki wannan na ce ta yi haƙuri, idan an samu matsala ni ma za ta ce mun yi haƙuri, saboda na koya mata. Ban koyi masifa, kuma na yarda da gyaran da ta mun. 'Yata ce, amma na yarda ta mun gyara. Mun gane inda abin yake? Balle ƙawarki, balle makociyarki. In kin san kin yi kuskure, wallahi billahi ki gode wa wanda zai zo ya ce kin yi ba daidai ba. Ko maganan baya miki daɗi, ki gode wa Allah. Ko baya miki daɗi, ki gode wa Allah. Ka samu wanda zai ce miki bari, wallahi ki gode wa Allah. Kar ranki ya ɓaci, ki kwanta ki yi tunani, wanda za ta nema miki aljanna ba ƙaramar masoyiyarki ba ce. Muna ganewa? Wanda ta ce ki daina ƙarya, ai masoyiyarki ce. Wanda ta ce ki daina sata, ai masoyiyarki ce. Ko ba ka ba ne? To, abin da ya biyo baya shine koyar da yara addini da wuri. Koyar da yara addini. Wannan yaron ɗan ƙarami yanzu zai sha nono, ki ce bismillah a zuciya, ki ce bismillah, ya ji a kunnen shi. Haka kawai wata rana ki zauna ki ta ƙul huwallahu, kina fita yana ji. Kina ganewa? Idan ya sha nono kika ɗaga shi, kina ɗaga shi, sai ki ce alhamdulillah, yana ji. Kina ganewa? Kina zaune, kina zaune, yayi kenan, sai zaki sa shi a po misali, ko zai Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, kina masa addu'a. Eh, ya gama sai ki ce gufranaka, kin ɗauke shi a po. Haka ne, tun daga po kina masa wannan addu'o'in. Zaki kwantar da shi kina addu'a yana ji. Kina ganewa? Da safe ya tashi, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, kin daga shi kina faɗa yana ji. Idan baki je kin koyo wannan addu'o'i mata ya zaki ki bashi tarbiyyar? Zai yiwu? Ba fa sai ya girma, tun daga jariri zaki dinga bashi wannan tarbiyya. Yaro za a miƙa da sai ki ce wai wai, ba ka ake yi ba, wai yau sanuwa, yau sanuwa. A ku ƙyale ta man, ya haka? Sannu baba. Muna ganewa? Sai a ce wai wai, maimakon ki ɗaga yaro ki ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana ji yana kallon ki. Wallahi kika saba masa bai iya magana ba, ran da baki ba zai dinga kallon ki. Wani yaron zai sa kuka, yana jira ne ki masa salati. Wani yaron kuka zai sa miki. Mun gane? Saboda kin karantar da shi addini tun a yaranta. Muna ganewa? Kin dawo da shi yana baya, za ku shiga da yi addu'an shiga gida ya ji. Za ki fita daga gida, yi addu'an fita daga gida ya ji. Komi da kike yi yana ji. Ba kwa ganin yara ƙanana in za a je unguwa da su, sai a ce musu za mu je wani gari, dan Allah kar ka masa kuka, gidan babana za mu je. Kaga ba su saba ba. Suna ji ko ba sa ji? To the same addu'an da komi da zaki haka suke ji. Wannan shine mafita. Mu yawaita sa wa yara albarka. Allah ya maka albarka. Kai yaro yayi sata, kai dan albarkan nan, Allah ya shirya kai, raba ka da wannan satan. Yayi shaye-shaye, Allah ya albarka. Kai dan albarkan nan, Allah ya raba ka da wannan shaye-shayen. Albarka, albarka, albarka. Ba za ki san lokacin da albarka zai biya yan ba. Sannan a ba su ilimin addini da na zamani, ba ilimi ɗaya ba.
Sa'annan yaran kuma a horar da su, su gane mahimmancin ilimin, su gane suna da mahimmanci a Laka, su gane wata rana su ne Laka. Babu ruwan Allah. Idan Allah ya ga dama, next shugaban kasa yana Laka. In Allah ya ga dama, next governor yana nan. In Allah ya ga dama, next ɗan majalisa yana nan. Matukar ana so a samu canji, wannan gaskiya da amanan da sanin Allah. Yanzu gashi nan Allah ya kawo mu. Da ana ganin malamai ba za su iya yin siyasa ba, ga yanzu muna da 'yan takarar gwamna mutum huɗu, malamai, malamai kuma na sunna mutum huɗu suna nan, banda 'yan majalisu, banda waye, suna nan. Da ana ganin ba za su iya ba, cewa ake malamai ba za su iya ba, ba nasu ba ne, ba hurumin su ba ne. An fi so a baiwa matsafa, masu ƙarya, masu ha'inci, masu zalunci, masu hasada, masu jiji da kai, masu riya, masu kundumbala, su ake so a barwa mulki. Akwai wanda aka ce zai yi, akwai wanda za ce ba zai yi ba, sai mai rauni. Haka ne ko baka ba ne? To ku yi addu'a. Sannan bakinmu ma yana ja mana masifa da bala'i sau tarin yawa. Wani irin bala'i? Wannan malam din ma kaza, a wannan malamin sai kiga an fara, a dan ɗarika ne, a dan izala ne, a dan shiya ne, a dan kaza kaza. Ba ka muke yi ba? Ba canjin muke so ba. Wallahi billahi ba canjin muke so ba. Idan canjin muke so, mu je mu sunkuya, mu yi addu'a, mu gaya wa Allah, duk wanda zai zama mana alkhairi Allah ya ba mu. Halayyar mu kuma mu gyara. Wani halayya? Ƙaryan nan da muke yi, a cin amanan nan da muke yi, ha'incin nan da muke, yaudaran nan da muke, mu ma mu daina. Mu sunkuya mu ta gaya wa Allah. Ai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai zo ya gyara ba sai mun gyara kanmu. Allah yana ba mu shugaba ne daidai da mu. So muna kuka ne da abin da muka shuka da hannunmu. Muna kuka ne.